Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Assalamu alaikum masu kallon tashar haɗin kan al'umma Unity TV, yanzu lokaci ne da za mu kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanunsu. A cikin labaran namu za ku ji cewa ƙungiyar mamallaka kafafen watsa labarai na arewacin Najeriya, wato NBMOA a taƙaice, ta zaɓi Alhaji Ibrahim Dasuki a matsayin sabon shugabanta. Har wa yau za ku ji cewa gwamnatin jihar Legas ta ce akwai yiwuwar ta sake ƙaƙaba dokar kulle saboda cutar COVID-19. Sannan za ku ji cewa mafi yawan 'yan sandan Najeriya na gari ne, in ji Sufeto Janar Muhammad Adamu. Idan muka tsallaka ƙetare kuwa za ku ji cewa Donald Trump ya sha alwashin garzayawa kotu matuƙar ba shi ya yi nasara ba a zaɓen ƙasar Amurka. Sannan a ɓangaren labarin wasanni kuwa ƙungiyar Barcelona na tsaka mai wuya a kakar wasannin bana. To kanin labaran namu kenan, sai ku gyara zama domin sauraron cikakkunsu daki-daki. Sunana Rabiu Abdullahi. Ƙungiyar mamallaka kafafen watsa labarai na Arewacin Najeriya, wato NBMOA a taƙaice, ta tabbatar da zaɓen kwamitin mutane 11 da za su jagorance ta. Zaben nasu ya kasance matsayar da aka cimma a wani taro da ƙungiyar ta gudanar a ɗakin taro da ke headquarter Ata Communication Nigeria Limited. Taron, wanda ya gudana ta fasahar yanar gizo ta Zoom, ya karkare da zaɓen Alhaji Ibrahim Dasuki Salihu na Kande, shugaban tashar Unity FM da talabijin da ke birnin Jos, a matsayin shugaba, Alhaji Abdullahi Yalwa Ajiyan Yawuri na Caliphate FM Radio Sokoto a matsayin mataimakin shugaba, sai Alhaji Ali Baba Kusa na Express FM Kano a matsayin mataimakin shugaba a shiyar Arewa maso yamma, da kuma Muhammad El Yakub na Gotel Yola a matsayin mataimakin shugaba a shiyar Arewa maso gabas. Sauran sun hada da Mr. Steve Gukas na WFM Radio Abuja a matsayin mataimakin shugaba a shiyar Arewa ta tsakiya, sai barista Maimuna Y Abubakar ta Tozali TV Abuja a matsayin sakatariya kuma mamba, a inda injiniya Balarabe Muhammad Bello na Liberty TV Abuja a matsayin mataimakin sakatare, kana kuma Alhaji Ismail Sani na Platinum FM Radio Kefi da Wonderland TV Abuja a matsayin ma'aji, sai kuma Rabiu Ibrahim na Kaduna Media Academy a matsayin jami'in hulɗa da jama'a. Sauran sabbin jagororin ƙungiyar su ne Zubairu Idris Abdulra'uf na Prestige FM Radio Minna a matsayin sakataren shirye-shirye, da kuma Usman Shehu na Kude Radio International a matsayin odita. Gwamnatin jihar Legas na iya saka sabuwar dokar hana fita da ma wasu tsauraran matakai idan aka samu barkewar sabbin masu ɗauke da cutar COVID-19. Jaridar Punch ta fitar da wannan rahoto a ranar Talata, wato 3 ga watan Nuwamban shekara ta 2020. Rahoton ya ce wannan sanarwa ta fito ne daga bakin daraktan yada labarai na ma'aikatar lafiya ta jihar Legas, wato Tunbosun Ogunbanwo, a ranar Talata da rana. Tunbosun Ogunbanwo ya fitar da wani jawabi da ya yi wa take da "Lagos Calls for Precautions Against Second Wave of COVID-19", ya ce cutar tana nan fa. Gwamnatin jihar Lagos tana tsammanin annobar coronavirus za ta sake barkowa a wani karon na biyu, don haka ta fara yin tanadi ko da hakan za ta faru. Kwamishinan kiwon lafiya na jihar Lagos, wato Farfesa Akin Abayomi, ya ce ƙasashe da dama sun ga buƙatar sake turke jama'a a gida domin yakar cutar. Sai dai hana mutane fita yana da mummunan tasiri ta ɓangaren zamantakewa da tattalin arziki. Kwamishinan ya yi gargaɗi cewa watsi da dokoki da matakan yaƙi da cutar ta COVID-19 da jama'a suke yi yana jefa ɗokacin al'umma cikin ɗanyar barazana.
A watannin baya kun ji cewa wani rahoto mara daɗi da aka fitar da shi ya nuna cewa ƙasar Sin ta ɓoye wa duniya gaskiyar lamarin cutar COVID-19. Wannan rahoto da Five Eyes ta fitar ya bayyana cewa ƙasar Sin ta yi wa duniya ƙarya game da yadda ake kamuwa da cutar COVID-19 tsakanin mutum zuwa mutum. Sufeto Janar na Rundunar 'Yan Sandan Najeriya Muhammadu Adamu ya ce yawancin 'yan sanda mutanen kirki ne, ba kamar yadda suka yi ƙaurin suna sakamakon zalunci wanda ya janyo zanga-zangar 'yan SARS ba. Ya faɗi hakan ne a ranar Talata lokacin da ya kai ziyara jihar Legas don duba irin barna da aika-aikar da aka yi wa ofisoshin 'yan sanda a jihar ta Legas. Jaridar The Cable ta rawaito cewa Adamu ya sanar da kama mutane 1,590 da aka yi a faɗin Najeriya bisa zargin kai hari sakamakon zanga-zangar ta EndSARS. Ya yi wannan maganar ne a hedkwatar 'yan sandan jihar Legas, a inda ya ce duk da farmakin da aka yi ta kai wa 'yan sanda, sun jajirce kuma sun danne zuciyoyinsu. Ya ce a lokacin da ɓata gari suka kai musu hari, lamarin yana da damar ɓata wa 'yan sanda rai har su kai ga harbinsu, amma 'yan sanda suka mayar da komai ba komai ba. A wani labari na daban kuwa, Abubakar Malami, wato Antony Janar na tarayya, ya ce akwai yiwuwar 'yan daba ne suka saka kayan sojoji sannan suka dinga harbe-harbe a Lekki Tollgate da ke jihar Legas. Kusan makonni 2 da suka gabata ne matasa suka fara zanga-zanga inda suka buƙaci a kawo ƙarshen zaluncin 'yan sanda a faɗin ƙasar nan. Tuni dai shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya amshi buƙatar, inda ya rushe runduna ta musamman da ke yaƙi da fashi da makami, kamar yadda jaridar The Cable ta wallafa. Ƙaramin ministan ilimi Emeka Nwajiuba ya ce an tura wa wasu malaman jami'a sama da asalin albashinsu, har wasu suka mayarwa da gwamnati kuɗinta, kamar yadda Channels TV ta ruwaito. Ya bayyana hakan ne a ranar Talata yayin da ake tattaunawa da shi a gidan talabijin na Channels, inda ya ce ASUU ta lalata tsarin IPPIS, inda aka biya su fiye da albashinsu har wasu suka mayar da ragowa. Bayan an tambaye shi lokacin da malaman za su koma makaranta, bai bayar da wani tabbaci ba, sai dai ya ce babu abin da zai hana malamai komawa ayyukansu. A cewar shi, malamai za su koma ayyukansu ko da gobe ne suka so komawa, yana mai cewa gwamnati ta gama yin komai yadda ya dace. A wani labari na daban, ƙungiyar ta malaman jami'o'in Najeriya ta ASUU ta yi bayanin dalilin da ya sa yajin aikinta na tsawon watanni da dama ya kasa ci balle cinyewa, duk da jerin taron da suka dinga da gwamnatin tarayya. Ƙungiyar ta zargi gwamnatin tarayya da rashin gaskiya, a inda ta ce ya zarce har ya koma tozartarwa tare da haɗa ƙarya ga jama'a a maimakon yin ƙoƙarin ganin ƙarshen yajin aiki. Ministan tsaron Najeriya Bashir Magashi ya ce ƙasar Amurka ta samu izinin Najeriya kafin ceto ɗan ƙasarta a arewacin Najeriya. Ya faɗi hakan ne ga manema labarai a ginin majalisa da ke birnin tarayya Abuja, jim kaɗan bayan kammala kare kasafin kuɗin ma'aikatar tsaro. Wannan ya zo ne bayan kwanaki 3 da ceto ɗan ƙasar Amurka, wato Philip Walton, da sojojin ruwa na Amurka wanda aka fi sani da SEAL Team 6 suka gudanar. Babban mai magana da yawun hukumar tsaron ƙasar Amurka a Pentagon, wato Jonathan Hoffman, ya ce sojojin Amurka sun gudanar da atisayen da safiyar ranar Asabar, wato 31 ga watan Oktoba. Martanin Minista Magashi ya zo ne a lokacin da ake raɗe-raɗin ko ƙasar ta yi fatali da kimar Najeriya ta hanyar shigowa ba bisa ƙa'ida ba don gudanar da atisayen ceto, batun da ya ce ba daidai ba ne. Shugaban mayaƙan ƙungiyar ta'addanci ta Boko Haram Abubakar Shekau ya saki sabon bidiyo inda ya sha alwashin ci gaba da barnar da yake yi, kamar yadda jaridar Home Angle ta wallafa. A sabon bidiyon an ganshi tare da wani ƙaramin yaro riƙe da makamai, inda yake barazanar ci gaba da yakar waɗanda ya kira da kafirai. A kwanakin baya ne dai jaridar Home Angle ta wallafa yadda ƙungiyar ta'addancin ke horar da ƙananan yara a wani Sabon bidiyo da Boko Haram ta saki. Wannan lamari ya matuƙar ɗagawa jama'a hankali, ganin cewa za a sakawa ƙananan yara aƙidar ra'ayin riƙau tare da ta'addanci tun kafin su san mecece rayuwa. Wannan sabon bidiyo da ya fita yana sake jaddada lamarin da aka gani a wancan tsohon bidiyon. Ƙungiyar ta'addancin Boko Haram ta kasance tana cin karanta babu babbaka tun a shekarar 2009, a inda harkokinta suka yi sanadiyar mutuwar dubban jama'a tare da raba da dama da muhallansu. Yanzu kuma sai labarin ƙetare. Shugaban ƙasan Amurka Donald Trump ya ce muddin aka bayyana cewar ya faɗi zaɓen shugaban ƙasar da aka yi, zai ruga kotun koli domin ƙalubalantar sakamakonsa. Yayin jawabi ga magoya bayansa, Trump, wanda ya ce yana da yaƙinin samun nasarar zaɓen, ya ce ko da sunan wasa ba zai amince da sakamakonsa ba idan aka ce ɗan takarar Democrat wato Joe Biden ya samu nasara a kansa. Ya zuwa lokacin da aka haɗa wannan rahoto dai, sakamakon da aka gabatar ya nuna cewa Joe Biden ke sahun gaba wajen lashe wannan zaɓe, ganin yadda ya samu kujerun wakilai na Electoral College har guda 225, saɓanin Trump wanda ya samu 213, a inda sai ɗan takara ya samu 270 ne kafin ya yi nasara a zaɓen. Sai kuma labarin wasanni. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona za ta kara a wasanni biyar a cikin watan Nuwamba, har da guda biyu a gasar zakarun Turai ta Champions League, wanda a cikin shi ta samu nasarar wasanni biyu cikin wasannin da ta buga. Kawo yanzu dai ƙungiyar Barcelona ta ci wasanni huɗu daga guda takwas da ta fafata a kakar bana, inda ta yi nasara biyu a La Liga da kuma biyu a Champions League. Sai dai kawo yanzu ƙungiyar ta yi wasanni huɗu a jere a gasar La Liga ba tare da yin nasara ba, inda ta yi canjaras biyu da rashin nasara biyu. Ƙungiyar ta Barcelona, wacce kawo yanzu ta buga wasanni shida, tana ta 12 ne a teburin gasar La Liga da maki 6 bayan buga karawar mako na takwas a gasar ta ƙasar Spaniya, tana cikin wani hali na rashin tabbas sakamakon rashin samun nasara a wasannin da aka yi zaton za ta samu, kuma kociyanta wato yana ci gaba da samun matsin lamba daga shugabanni da magoya baya bisa irin sakamakon da ƙungiyar take samu a lokacinsa. To sai dai kuma ƙungiyar ta lashe wasanni biyu a jere na cikin rukuni a gasar Champions League da ta kara, inda Barcelona ta fara da yin nasara a kan ƙungiyar Ferencvaros da ci 5-1 a ranar 20 ga watan Oktoba a filin wasanta na Camp Nou da ke ƙasar Spaniya, sannan ta doke Juventus ci 2-0 a Italiya ranar 28 ga watan Oktoban da ya wuce. Da wannan sakamakon dai ƙungiyar ta Spaniya ta haɗa maki 6 a wasanni biyu, tana ta ɗaya a kan teburin rukuni na bakwai, sai Juventus ta biyu da maki 3, sannan Dynamo Kiev ta uku da maki 1, iri ɗaya da wanda Ferencvaros ke da shi. Barcelona za ta karɓi bakoncin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Dynamo Kiev a wasa na uku a cikin rukuni a gasar ta Champions League a ranar Laraba 3 ga watan Nuwamban da muke ciki, kuma ƙungiyoyin biyu sun kara a gasar zakarun Turai sau takwas, inda Barcelona ta yi nasara biyar, ita kuwa Dynamo Kiev ta ci wasanni uku daga ciki. To da kuma labarin wasanni muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan lokaci. A madadin Nasiba Adam Idris da ta tace labaran, ni da na karanto nake cewa ku ci gaba da kasancewa da tashar haɗin kan al'umma, murya cikin nazari. Sunana Rabiu Abdullahi.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.